Littafin Mijin Buzuwa kashi na 4 da 1, wato 41. Alhamdulillah. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron littafin Mijin Buzuwa kashi na 41, wadda Ɗan Hamza ya karanto muku shi, Anti Dahara ta ɗauki nauyinsa, yayin da Zainab Idris Makawa ta rubuto muku shi. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana a littafi da ya gabata ba. To a ci gaba da labarin namu, washe gari da safe bai so in shiga school ba, wai sai na ƙara murmurewa tukunna na fara zuwa. Roƙon shi na yi akan ya bar ni in shiga saboda muna da test. Bayan na samu na tafi, ba mu haɗu da Maryam ba sai da muka fito sallan azahar muka haɗe a masallaci da ita. Kallo na ta tsire da dariya. Kin ga abin dariya a jikina ne kike dariya? Na yi magana a hasale ta ce ban gani ba, sai dai kina da shi ne Khadija. Daga haɗuwa wuri guda kawai, haɗuwa ɗaya shikenan kika faɗa haka. Kallon jikina na ya haɗe da taɓe baki na sai dama ai haka kike so ki ganni. Hakan kuwa aka haɗa baki da ke aka yi min haka. Ai kin san da hakan ɗin ko? Bacin haka, in ba haka ba me zai sa a yi min haka? Wallahi sai na rama. Yarinya sai dai in kira mai wurin ramawa, ni kan dai ba zan yi wannan rakin irin naki ba. Kin sani ba, mun ɗauki lokaci a gurin nan kafin mu koma ciki. Ƙarfe 5:30 muna fitowa motar shi na isowa, don haka ban samu na keɓe da Maryam ba na wuce. Tunda na shige motar na gan shi rai a ɓace, ban damu da in tambaye shi ba domin mai yiwuwa abin da ya shafi gida ne. Ta farko kenan cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 41. Ai sauraro lafiya. Mun ɗan yi tafiya mai nisa kaɗan sannan na ji muryar shi yana tambaya na maganan da ya ɗaure min kai. Ɗagowa ne na kalli fuskan shi yana nan a haɗe kamar hadiri ya haɗo. Ya ƙara maimaita tambayar shi a gare ni. Na ce, ina kika je da kika shiga keke napep da ke da Maryam bana da bana gari? Shiru na yi tare da tunani, sai kuma can na ce ban je ko ina ba, wurin gyaran kai ne da kuma shago inda na je na siyo kayan da nake buƙata don ba ni da mai siyo mini. Khadija, kin san darajar ki a halin yanzu a garin nan kuwa da zaki je ki shiga keke napep saboda ki zubar min mutunci? Kin san mutunci da kimar ki kuwa? Kin san wace ce ki? Kin san waye ni a garin nan? Kina matar aure, matar auren ma matar AA? Wai kin san wanda kike aure ko Khadija? To idan baki sani ba yau ya kamata ki sani. Zan faɗa miki waye ni don ki sani. Wannan aikin da kika ga ina wannan aikin, ina yin shi ne don cika burin iyayena kamar yadda suke so. Hakan yasa na kasance suka gina ni akai. Ina ƙoƙarin ganin koyaushe na faranta wa iyayena rai. Idan ba haka ba babu abin da zan yi da wannan aikin da kika ga ina yi. Kin san wasan polo da kuma wasan ƙwallon doki da ake yi ko? Kai na gyaɗa masa alamun eh na sani. To ina ɗaya daga cikin wanda duniya take alfahari da su a cikin wannan wasa. Kin san wasan jackpot? Na girgiza masa kai tare da murmushi alamun ban sani ba. Yace to ki bincika ki san, in kika sani sai mu yi magana. Wasan jackpot yana cikin wasan da yake kawo ruwan kuɗi a rayuwa ba kaɗan ba, sai dai wannan wasan bai mini ba, ya zame mini dole ne na buga shi kawai. Haka zalika duk abokan karawata idan za mu haɗu to dole sai na doke su. Ni businessman ne, ina shigo da motoci da kuma sassan ƙarafunan motoci nan ƙasa Najeriya. Ina waɗansu ayyuka, ina wasu abubuwa na a ɓoye ne wadda ba na son idanun jama'a ya dawo kaina. Don Allah, don darajar annabinmu Khadija, ina mai roƙonki da kar ki kuskura ki ƙara shiga motan haya bayan na ajiye miki motoci. Ɗaya daga cikin motoci na da na fi so wadda za a rinƙa kai ki duk inda kike so, har da direba na ajiye miki. Ba wai na ki saya miki mota don baki kai ba ne, a'a, tun kafin mu yi aure na so in saya miki mota. Ndida, ina duban abin da hakan zai iya zuwa ya je ya dawo ne kawai a idon jama'a. Ranar da Nafisa ta miki gori kan wannan maganar, na ji zafin abin da ta miki har raina ya ɓaci. Har a wannan dare ban samu isasshen bacci ba da abin na kwana ina tunanin yadda zan yi. Me yasa kika mini haka? Har yaron da ke ƙarƙashina ya rage miki hanya, wai yau yake faɗa mini ya ganki a keke napep. Ban ji daɗin hakan ba a rayuwa. Gyalen kaina na gyara zaman shi tare da gyara zamana nake faɗi, kar ka ga laifina akan haka. Akan me ba zan ga laifinki ba? Yayi magana a harzike cikin ɓacin rai. Menene sunana kike son ɓatawa? A buga ni a jarida kamar ni AA a ce an ga matata a motar haya a garin nan ko kuma menene? Ko Fati da take can Kaduna duk inda za ta je da mota da take tafiya. Motar ta da ta lalata na ƙyale ta ne saboda samsam ba ta da hankali, saboda wani irin careless ɗin banza da take da shi. Don Allah.
Ka daina zargin kanka kuma ka daina zargina nema, ba laifina ba ne. Ka tambayi direban da ka ajiye ko kuma ka tambayi Maryam, za su faɗa maka inda matsalar take. Motar da ka bayar a riƙa kai ni makaranta da ita, iyakana da wannan mota a ranar da ka bar garin. Daga wannan ranar da ya kai ni ya ɗauko ni, ban ƙara sa shi a idanuna ba sai a yau ɗin nan da na gan shi a waje. Wannan duk salon munafurci da aka shirya min ne saboda ba a buƙatar kwanciyar hankali da zaman lafiya tsakanina da kai. Me yasa? Hakan yasa ban ƙara bi ta kan motar ba, na ci gaba da sabgogina tunda dai dama na saba. Da ina da iko da fawa a gidanka da ba za a hana ni shiga motarka ba bayan baka gidan. Me yasa baka ɗau matakin hakan ba? Shiru yayi yana saurare na sai da na gama sannan ya ce, kina nufin kenan hana miki shiga motar aka yi, shi ma aka mishi umarni, aka hana shi bin umarnin da na bashi, ko kuma menene? Na ce sai ka tambaye shi, zaka ji daga bakin shi. In kuma baka amince ba, yanzu ma ba mu yi nisa ba, sai mu koma a tambayi Maryam, ba sai gobe ba. Shiru yayi bai ƙara magana ba. A haka ɓacin ran na nan a fuskan shi har muka isa gida ba tare da ya ƙara ko kallon inda nake ba. Ina fita a motar na kwashi takarduna na cikin gida cikin ɓacin rai ne ma ba tare da na ma kowaiwayen shi ba. Da kallo ya bi ni ɓangare na na shiga, na je na duk abubuwan da na saba kamar koyaushe da addu'ar neman tsari daga Allah har na isa lokacin. Har sai da aka yi la'asar ina ɓangare na ba tare da na yi wani abu ba, kuma ban je na gyara mishi ɓangaren shi kamar yadda na saba ba. Sai can da yammaci na je na gyara mishi haɗi da wanke mishi ƙananan kayansa, inda na shanya su na fito na zo domin ɗora abin da za mu ci da daddare. Ban sa ba lallai ne dole zai ci abincin ba, amma dai dole in girka da shi tunda dai yau alhakin bashi abincin a wannan rana a kaina yake, ni ce da girki. Bayan na gama abin da zan yi ne na je na yi wanka, har lokacin magariba ya gabato. Na zo ne sallar magariba, ina zaune inda na gama komai na wani gyara jikina na haye gadona domin kwanciya. Ƙarfe 9 saura ya shigo ɓangare na, daga shi sai wandon shi crazy fara da rigar shi armless a jikin shi, sai kamshi yake ta tashi na kamshin turaren da yake aiki da shi. Na fahimci hakan a kallo ɗaya da na yi mishi, wadda na fahimci sai da ya wanka ya gama komai nashi ya shigo. Ban tashi daga inda nake ba, na amsa masa sallamar a ciki ciki, inda ya zo bakin gadona ya zauna yana kallo na. Na rufe fuska na da hand out ɗin da nake karatu da shi. Ya ƙara ya miƙa hannu ya ɗaga ya duba ba tare da ya kallon ba, yana duba abin ɗin, idanun shi na kan takardar. Na yana cewa da ni, wai fushi kike da ni ne dan na miki magana ko kuma menene? Na ɗan juyo tare da faɗin, don me zan yi fushi da kai bayan kuma na san ina da gaskiya na, akan me zan ɗauki zafi na yi fushi? Bana haka ai in dai da gaskiya na. Murmushi na ji yayi tare da faɗin, ba gaskiya ba ne wannan, in ba fushi kike da ni ba me ya hana ki zuwa ki duba ni a ɗakina? Kuma lokaci yayi da zaki zo, me yasa baki zo ba? Kuma baki kamin abinci na ba, ko baki girkin da ni ba ne? Na girka abinci da kai mana. Na yi ƙoƙarin sauka daga gadon, na ji ya mai da ni inda nake kwance. Ido na kafa mishi, shi ma ya kafe ni da nashi idanun da suke rikirkitar da ni. Na kasa jurewa, na yi gefe da fuska na, ya juyo da fuska na daidai nashi, ya nufo fuskan shi dab da nawa. Ƙoƙarin kau da kaina gefe nake son yi, amma hakan ya gagara. Yana neman bakina ya haɗa da nashi. Ban samu kaucewa akan hakan ba har sai da ya nasaran hakan ɗin. Ya ci gaba da tsotse ni, tun ban biye mishi ba har saƙon ya fara shiga na. Na fara biye mishi, na maida mishi da martanin abin da yake yi mini. Mun ɗauki tsawon lokaci muna tsotse junanmu kafin ya sake ni, inda ya mirgina gefe yana maida numfashi. Dan gyarawa na yi tare da ƙoƙarin tashi daga kan gadon, na ji ya riƙo hannuna. Dole na juyo na kalle shi kafin ya ce, ina kuma za ki je yanzu? Abincin zan je na haɗa maka, a nan za ka ci ko kuma can zan kai maka? Duk inda kika bani, bani da matsala ga hakan. Miƙewa ne na haɗa mishi abinci. A falo na muka zauna, inda muka ci tare da ni da shi har muka gama. Ina jira yanzu ko zai ƙara min maganan motar ne, sai na ga ya sake ya amsa wayar da aka yi mishi. Ya jima yana waya, ina gefe ina ƙare mishi kallo har ya gama ya miƙe tare da faɗi, to bari in tafi ɗakina sai kin shigo. Dan Allah ka bar ni in kwana a ɗakina mana yau, tunda dai ka zo ɗakin nawa ka jagwalgwala ni yadda kake so. Ya juyo tare da kallo na, oho, haka ma zaki ce Dida, wato wayo ke ma zaki min kenan, shi yasa kika taimaka mini akan hakan ɗin? Na ce, na taimaka maka da me? Ni ba abin da na yi malam, kai ka jagula ni ai, ka mini wayo irin naku na manya, shine yanzu zaka ce wai in zo ɗakin ka na yi maka me? Haƙuri kawai za ka yi.
Wannan ɗin ma ai na so na baki haƙuri da shi ne saboda na ga kina fushi da ni, shi yasa. Sai da na ƙarisa haɗa komai nawa, na kulle ɓangare na, na kashe wuta, na yi ɓangaren sa. Lokacin da na shiga, na same shi zaune a bakin gadon shi, laptop ɗin shi na gaban shi yana aiki a cikinsa. Jin sallama na ne yasa ya ɗago kallon ya amsa mini sallama. Na zauna a gefen shi, shiru, ba yi magana ba. Can na ji ya ce, "Ina son shiga Kaduna a satin nan." "Allah ya kai mu." Da sauri na amsa mishi tare da farin ciki na ce, "Kai, ashe Anti Fati na da bako kenan. Dan Allah idan an yi wasu afan hutu ka zo da su." "Idan na zo da su, yaya zaki yi da ni ne kuma ina cikin cin amarce na?" Juyawa na yi, na juya mishi baya, na ƙyale shi ba tare da na yi magana ba. Ɗan dariya ya yi tare da cewar, "Haka ne abin." Sai ina wani cin amarci yake? Laifi ne idan na ce cin amarci ɗin? Babu wani cin amarci a nan banda dai 'yan sa ido da suka cika wa mutane gida. Dariya ya so mai tare da faɗin, "Na lura wannan amaryan tawa wuri ne bata samu ba, da lallai cin amarcin nan ya fi haka." Yana faɗan haka ya kashe system ɗinsa, inda ya tashi ya hau gadon tare da runguma na zuwa jikin shi. A wannan ranar bai saurara min ba ko raga mini, sai da ya ɗebi rabon shi a jikina son ran shi, duk da ba ba shi gudumawa na yi sosai ba, amma dai hakan bai hana shi min sharri ba. Wai yaya zan yi da wannan mutumi ne a rayuwa, sharrin da yake mini? Ashe wai shi ya yi haka ne domin ya tsokane ni ya ji na yi wannan tsiwon da na saba, sai dai bai sani ba a halin yanzu bakin nawa ya mutu. Wani irin mugun kunya da nauyin shi da shakkan shi nake ji yanzu sosai. Ana ya gobe zai wuce Kaduna. Na tura Maryam kasuwa ta je ta mini sayayya na tsaraban da nake buƙata zai kai Kaduna. Ban yi tunanin komai ba, na shirya tsaraba kamar yadda nake buƙata. Jira kawai nake shigo, sai na ji wayana ya yi ƙara. Duba na ga shi yake kira na. Na mamaki na ɗauka, na je yana cewar in same shi a falo. Ban fita ba sai da na tsaya gaban miro na ƙara gyara fuska na fes. Sai dai me, ina fitowa na same shi zaune da Nafisa tana kaɗa ƙafa ɗaya. Ni ma na ɓata raina na zo na zauna. Na zo wurin da sallama, shine ya amsa mini sallama. Akan kujeran da ke kusa da shi na zauna da bismillah na zauna ina mai sauraron su. Can na je yana ce, "Kowace daga cikin ku, ku bani hankalinku ku saurare ni." "Kai muke sauraro," ta yi magana cikin wani irin yanayi haɗi da kaɗa kafanta. "Dukan kunnan na auro ku ne domin mu zauna mu raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Ni kai kaɗai nake gyaɗawa, sai faman tunani nake menene ya kawo wannan zama da wannan magana haka. Wani harara take ta zabga mishi ba tare da ya damu ba, ita ma ta bata yi magana ba. Yace, "Nafisa, kin san dai na saya miki mota ko? Haka zalika da na tashi auren Dida ma kika ce ba ki son wannan mota ta tsufa na sauya miki, kuma na sauya miki ɗaya daga cikin motocina da nake hawa na baki. Hakan bai dame ni ba. Me ya kawo wannan magana a gaban wannan yarinya saboda kawai ta rena ni? Maganan ya shafe ta, dole ne a yi maganan da ita. Kin san da hakan ko baki sani ba?" "Na sani mana, kuma wannan ai ra'ayina ne, shi yasa na ga na zaɓi wadda ta yi mini." "To akan menene da ita na bata wadda na ga ya dace da ita zaki hana Malam Musa direba ya kai ta makaranta, alhali kin san ita ɗin ma matata ce kuma ina son ta, kuma tana da iko ta yi abin da ta ga dama da kayana a gidan nan?" Kallon shi ta yi ta ce, "Eh, ni ne na hana shi?" "Ƙwarai ko ni na hana shi ya kai ta." "Ban san da wannan magana ba, saboda baka faɗa mini cewar zai riƙa kai ta makaranta ba. Kaga kenan ba zai yiwu ba, dole ne sai ka sanar da ni. Malam Musa bai faɗa miki cewar ni na sa shi ya riƙa kai ta ba?" "Ni ba wannan bai dame ni ba, kai da kanka zaka faɗa mini." "To ina so ki ji da kyau, inda ban miki shamaki da kayana ba, to babu dalilin da zai sa ki mata shamaki da duk abin da yake nawa ne. Na faɗa maka Samad, ni ce na hana a fita da motar. Me yasa zaka zo kana mini ihu ne? Wannan kuma matsalar ki ne. In kika kuskura kika yi hakan, ba za ki taɓa jin daɗi a rayuwa ba. Ki yi harkanki. Na faɗa miki. Miƙewa ta yi tare da faɗin, "Matarka ta faɗa maka maganan da ba shi ba, ka zo ka zaunar da ni a nan kana wulaƙanta ni. Tunda baki son gaskiya kuma baki buƙatar ta, ai dole ki sai an wulaƙanta ki. To duk abina a nan gidan ban yi wa kowa shamaki da shi ba. Daga yau karki kuskura ki ce zaki yi wa wani zaki abin da ba shi ba. Haka zalika dukan ku bana buƙata wata taima yar uwarta shamaki da abin da yake mallaki na ne.
Dama ai na sani arziki ta zo ce, kuma ba za ta ci komai daga gare ka ba sai dai ɗan banzan karen wahala da za ta ci ta ƙara gaban munafukar banza, har da za ki iya shigewa ɗakin miji ki je ki yi gulma da jin kawai daɗin miji kin samu guri. Zagin da take min ne yayi yawa, don a ƙarshe har da iyayena da take haɗawa sai ta kora ni na bar mata gida na koma wurin matsiyatan iyayena makwaɗaita. Da ni da ke waye su waye matsiyata, Nafisa? Ai idan ana neman manyan matsiyata ba sai an bincika ba, an san ku ne manyan matsiyata. Akwai wanda ya fi ku tsiya da talauci ne? Don me arziki kuka zo ci? Ko mutum idan ya shigo gidan nan ba sai ya tambaya ba, ya san ku ne matsiyata waɗanda yunwa ta koro ku da ke da ƴan uwanki. Kika zo kika samu wuri a gidan mijinmu har kike wani alfahari da abin da ba naki ba, namiji ne wadda a yau idan ya sallame mu haka za mu tafi, ba wani abin da za mu tafi da shi. Sannan da kike wani magana zan bar gidan nan, to ke ta Allah ba taki ba. Ban shigo gidan nan da niyan zama ba, amma a halin yanzu babu abin da zai fidda ni daga gidan nan. In kin ga abin da ya fidda ni daga gidan nan, to wallahi gawata aka fitar, kuma zan yi alfahari mijina ya sa ni a kabari da kansa. Kin ga duk abin da kike takama da shi na banza ne, ƙaryan banza kike yi, jahila kawai. In ƙarya kike ke ma, kin san na fi ƙarfin ki wallahi. Ban ga abin da zan tsaya na yi faɗa a kan shi ba, bare kuma har ma da ke. Ban ga ni kuma ban ga abin da zan yi kishi a wurin ba, in ban da jahilcin banza da yake ɗiban ki, sai shegen baƙin ƙarya da baƙin ciki da baƙin zuciya kamar na kafirai. Ganin faɗan na so yayi yawa ne ya dakatar da mu tare da faɗin, "Ya isa. Ban kira ku nan don ku zo ku tayar min hankali da fitina ba. Na kira ku ne don gargaɗi da jan kunne. Bayan haka zan yi tafiya zuwa Kaduna gobe. Bana so kuma in dawo in tarar da wata fitina tsakaninku. Idan hakan ya faru, na yi bincike na tabbatar da mai laifi, to tabbas za ta fuskanci mummunan hukunci ba kaɗan ba kuwa." Ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi daidai da daidai ya aza a teburin gaban shi, ya juya gurinta tare da faɗin, "Ki ɗauki guda, ke ma ki ɗauki guda." Kallo ta mishi tare da watsa ma kuɗin harara tare da faɗin, "In za ka ban kuɗi ma sai ka bani a gaban wannan dan kawai ka wulaƙanta ni. Na yi hakan ne saboda adalci da kuma fita a zargin ku na mata mara tushe." Nan ya ƙara irgo wata 10,000 ya miƙa mata. "Wannan 10,000 ne, ki wa ‘yata Ihsan buƙatar da take buƙata kafin in je in dawo na kwanaki 2 da zan yi." Yana faɗan haka ya miƙe ya fara tafiya, ya juyo tare da faɗin, "Ban gane ba fa, me kake magana ne haka? Ka bani nawa, ka bada na ƴarka, ita ma wannan ka bata, ita da bata da kowa. Na sauran jama'an gidan ba? Wannan kuma ba a kaina suke ba, matsalan ki ne, bana da hurumi da su. Ya rage naki, ki yi abin da zaki." Nan na ɗauki kuɗin da yake nawa ne ɗauri gudan nan na miƙe tare da faɗin, "Allah ya ƙara arziki, ya amfana, ya tsare." Na barta tana ta masifa, wai bai mata kara ba, kawai ‘yarsa kaɗai ya bawa. Sai a wannan ranar ne ma na sani Ihsan ce kaɗai ‘yarsa. Wannan yarinya mai shegen tsiwar tsiyan ashe ba ‘yarsa ba ce. Dama abin ya ɗaure min kai, ina mamaki lokacin da suka haifi ɗiya mai girma har haka. Ashe dai ba ‘yarsa ba ce wannan yanyalan ɗin. Nafisa ji take kamar ta haɗe zuciyarta ta mutu, kamar ta mayar mishi da kuɗin, amma tana da buƙatan kuɗi. Washe gari tun da safe suka bar garin saboda za su je Kano su wuce Kaduna. A ranar ne suka tafi, dalilin sammakon su kenan. Wannan karo ne kaɗai ce a gidan, tun da dai ba wani jimawa zai ba. Tun ban wani abu ba. Bayan na dawo daga school kuwa, inda na zauna yau babu wani abin da zan yi, na kunna kallo, tunda dama in baya gari ba girki nake yi ba, sai dai kawai na ɗan samu waɗansu abubuwan maƙulashe na irin su snack da dai sauransu na yi amfani na da shi. Ina cikin kallo na ne cikin nishaɗi na ji an turo ƙofar ɗakina. Na ɗaga kallo na zuwa ƙofar, na ga Ihsan sai ta shigo ta kanta babu kitso, a tsefe ta zo wurina. Na ce, "Ihsan, ke ce?" Nan ta zo ta haye jikina tana mini gwalantin su irin na yara, faɗi banza faɗi wofi. Muna hira, yarinyar nan ta ci gaba da ɗebe min kewa a haka har bacci ya ɗauke ta a jikina. A hankali na gyara mata kwanciyarta, na yi mata kalba irin na ƙananan yara masu matuƙar kyau. Sai da na gama na ga yayi kyau sosai, sai Allah sarki. Na dubi yarinyar da kyau, babu abin da ta ɗauka na uwarta kwata-kwata, komai ubanta ta ɗauko a halitta.
Kitson ya mata kyau sosai. Na miƙe na ɗauko man kitso na shafa mata, haɗi da sa mata ƙaramin ribon, na kama mata kan har lokacin bata farka daga baccinta ba. Ashe su kuwa suna can hankalinsu ya tashi, suna ta neman yarinya tun daga falo zuwa ɗakunan cikin gida, ranka ta kabba su banta ba. Suka kira uwarta suka sanar mata, hankali a tashe ko tun a hanya ta kira AA ta faɗa mishi yarinya fa ta ɓata. Hankalin shi ya tashi ba kaɗan ba, ya fara buga waya yana ta neman ta, amma ina. Yusuf da ya ga hankalin shi ya tashi, kuma gashi a halin yanzu suna garin Kano, ko Kaduna ma ba su isa ba, kuma yammaci ya yi musu. Yusuf ya ce, anya Khadija ta san abin da ke faruwa a gidan nan kuwa? Na ga tun da ake bugowa din ita bata bugo waya ba. A lokacin ya tuno da ya kira layi na, hankalin shi a tashe ya kira ne yake faɗin, kina ina ne Khadija? Dida, ina gida mana, baki ji Ihsan ta ɓata ba ne shine ba za ki bugo min ki tambayan ba? Ce kamar ya Ihsan ta ɓata bayan kuma ga tana aure na tana bacci, tun yaushe nake tare da yarinyar nan? Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewar nagode, ya kashe wayar shi yana faɗi, ashe ma tana ɓangaren Dida tana bacci wai tun ƙarfe 4. Mahaukatan banza ba su duba ba, sun tashi suna ta shashancewa sun duba ko'ina. Nan kuwa kiran uwar ya sake shigowa ya faɗa mata yarinyar tana ɓangaren, tana gurina tana bacci, su je su ɗauke ta. Mai uban waye ma ya ce ta ɗauka mini yarinya? Idan ta yi mata wani sharri kuma ko ta mata wani mugun abu fa? Ke Nafisa, ba na son shashancin banza fa, me za ta yi mata? Dida fa matata na ce miki. Tsaki ta ja haɗi da kashe wayanta ta isa gidan. Bangare na ta shigo babu ko sallama ta banko ƙofa, idanunta na kan yarinyar wadda take kan baccinta. Tare da wurinta ta nufa ta ɗago yarinyar tare da faɗin, uban wace ki ɗauka mini yarinya? Waye ce ki kawo ta nan? Kina baƙin ciki ko? Yar nawa guda ɗaya da Allah ya bani, ita ɗin ma kina so ki kashe ta ko ki mata sharri? Idan haihuwa banza ne ki haifi naki mana. Ai ke da haihuwa a gidan nan sai dai ki kallo. Kina son yara amma ba yadda za ki yi da su. Kar ki kuskura ki sake taɓa min yarinya a gidan nan, idan ba haka ba kuwa ranki zai ɓaci. Tunda ba haka ake samun haihuwa ko kuma a ruwa ake sha ba, sai dai ki kalla ana yi. Ban cika son iya yi ba. Ban mata magana ba sai kallonta da nake yi na mamaki. Wannan wani irin tsantsar hauka da jahilci ne ke damun yarinyar nan? Ɗaukar yarinya ta ta saba ta a kafaɗarta sai da ta je fita, sannan ta juyo tare da faɗin, bara ma ki jinga miki wani abu. Idan wani abu ya samu yarinya na nan da sati guda sai mun shiga kotu da ke, tunda kin ce baki da hankali. Na ce mata ban san ke wace irin mahaukaciya ba ce. Kina tunanin kowa ma jahili irin ki ne? Kina tunanin ni ɗin ma muguwa ce irin ki? Ke kika san da wannan zancen, ban ma san shi ba. Yarki ita da kanta ta kawo kanta gare ni, don haka ba abin da ya dame ni. Ko gobe za ta zo ina maraba da ita, don ba zan kore ta ba tunda ya take a wurin mijina. Idan kuma hakan ya miki sai ki je ki mutu a ranar da ta zo wurin maƙiyarki. Ki fita min daga ɗaki shashasha, ba na son haukan banza mara dalili. Ki sa ido ki gani, ba abin da zai shigar da ni harkar yarinyarki. In ta zo inda nake kuma ba zan ki kula ta ba. Za ki gane baki da wayo duk ranar da wani abu ya samu yata. Waye ya sani ma ko sace take ka soyi Allah ya tona miki asiri. Wani murmushi ne mata na takaici, a haka ta fita. Ina mamakin kishi irin na Nafisa na hauka da jahilci. Yanzu me yarinyar nan take ta sani a game da kishin mu da muke yi? Ba fa ni na ɗauko ta ba, ita ta kawo kanta. Limse idanuna na yi, maganganun Nafisa suna min zafi a raina. Nake addu'ar Allah kana gani, ka san halin da nake ciki, kana ji, ka kawo min mafita akan wannan zaman auren da nake yi. Bayan sun isa garin Kano da Yusuf inda yake sun yi abin da za su yi, inda suka ɗauko hanya da kaya niki-niki zai shiga gida da shi. Ya bi shi da kallo tare da faɗin, wannan kayan kuma haka daga ina suke? Yusuf ɗin ya ce saƙo aka bani in zo wa mutanen gidan nan da shi. Binsa kawai yake da kayan nan yana kallon kayan ɗin inda suka fito, bai yi magana ba suka shigo. Bayan sun gaisa da Fati ne Yusuf ɗin nan ya miƙa mata leda tare da faɗin, wannan kayan Khadija ce ta ce a kawo su a fan, akwai wani leda a ciki kuma ta ce naku ne, ta ce a gaishe ku. Daga inda take zaune ta ce to na gode. Ta miƙa hannu ta karɓi kayan tare da cewar an gode.
Kallon mamaki ne a fuskan AA ƙarara, bai yi magana ba ya basar. Ba wani saƙo ba ne a cikin ledan ɗin, sai kaya ne, takalman makaranta ne da school bag ɗinsu da littattafai da kuma kulolin yara masu kyau. Tun a gabansu ta buɗe kayan tana kallo, murmushi ne a fuskanta. Abin da ya bashi mamaki kenan. Ta ce, "Kai, ashe dai Monday akwai rigima wurin babana. Yau sai na yi wa kayan nan shaida da wuri." Nan ta ci gaba da buɗe kayan nan, turaruka ne a cikinsu masu kyau haɗi da humra, na jiki ne da na kaya. Abin nan dai babu magana. Tana buɗewa ko ya cika wurin ɗin da ƙamshi baki ɗaya. "Allah dai ya sa a yi amfani da su," AA ya faɗa haɗi da taɓe baki yana komawa kan kujera ya yi balas da kyau. "Malam, ba fa kai ka siyo mini ba, balle ka ce mini wani abu. Ƙanwata ce ta aiko mini da su tsaraba." Rai Fati ta haɗa saboda akwai ta da saurin fushi ba kaɗan ba, don haka yana faɗan wannan magana ta yi fuska ba tare da ta yi magana ba. Yaran ne suka dawo daga gidan kakanninsu, suka zo ganin shi ne suka zabura domin jin daɗin ganin shi ne ko kuma menene suka tuna ne, sai kuma suka ja suka tsaya suna faɗin, "Sannu da zuwa, Abba." Kamar yadda ya saba amsa musu magana cikin ɗaurin fuska, rashin sakewa ya yi musu. Yusuf ne ce, "A'a, Afan, kun dawo kenan." Suka nufi wurin shi da murnan su, idan suna kan school bag ɗin nan da suka gani a wurin uwarsu. Ƙaramin ne ya fara rarrafe zuwa wurin uwar yana tambayanta cikin harshen muryar yara yana faɗin, "Mama, Abba ne ya siyo mana?" Cikin muryanta a yadda take magana kamar an sa ta ta yi dole ta ce, "Antunku ce ta siyo muku har da takalma da kula." Take ɗayan yaron ma ya garzaya wurinta yana tambayanta, "Mama, wace antinmu ce ta siyo mana?" Yusuf ya ce da yaron, "Momi, amaryan abbanku da ta zo wancan karon ce ta ce a kawo muku." Murna yaran nan suka fara tare da faɗin, "Mama ita ce za ta zamo, ta ce za mu je hutu a Abuja wurinta ko?" Wani tsawa ta daka wa yaron nan sai da ya gigice ta ce, "Ka raba ni da maganan banza ko? Magana baya isan ku?" Kallon ta mijinta ya ga yadda ta haɗa fuska, ya fahimci fushin maganan ne kawai har wannan karon bai sauka a gare ta ba. Kallon yaran ya cikin ɗaure fuska tare da faɗin, "Ku kwashe kayan ku ku shige ciki, ba na son surutu fa." Yaran nan suka kwashe kayan nan sun zama gwanin tausayi tare da ɗaukan kayan suka bar wurin ba da ɓata lokaci ba. Allah sarki. Ita ma cikin fushi ta miƙe ta mara wa yaran baya. Nan ɗin kuwa nuna ta yayi ga Yusuf yana faɗin, "Ka duba ka gani fa, wai mutum ya taho daga tafiya daga nisan da na ɗauko, ko ruwa bata iya ɗaukowa ta bani in sha ba, wai a hakan wai matata ce, wai matar mutum sai a hakan. Tun da na kwaso wannan tafiya ba ruwa bare abinci, tun da safe na sanar da ita fa, ba ma da safe ba, tun da daddare na sanar da ita da safe ina zuwa, da safen ma da za mu taso sai da na kira ta na sanar mata." Yusuf ya gajeren murmushi ya miƙe tare da faɗin, "Fati kenan, ita dai kawai da ka ganta nan ba za ta taɓa canzawa ba, haka rayuwarta yake, ka ci gaba da haƙuri kawai." Kai ya girgiza tare da faɗin, "Rashin sanin ciwon kai ne, yanzu ita da Dida ba ga ta can tana haƙuri da halin Nafisa ba, ta san abubuwan da suke faruwa, ai bata taɓa nuna komai ba, ko an yi mata ko kuma sun yi a gabana ko an yi a bayana, ba ta damuwa da hakan. Dida ba yarinya ba ce, bata fita ƙuruciya ba ne, amma ta san yadda za ta zauna da Nafisa, amma Fati sam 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 duk ba ta da hankali kwata-kwata. A haka fa, ta ya za a haɗa Fati da Khadija? Yanayinsu ma ba ɗaya ba ne. Matsalan Fati akwai su da dama. Babban matsalar ta kuma mugun saurin fushi da kowa, ba ta ma iya sakewa ta shiga cikin mutane, da kowa ma fushi take." Yusuf ya karɓe zancen tare da faɗin, "Na kasa gane hakan ɗin kuwa, kawai dai yanayinta ne a haka. Ina ga kamar tana jin tsoron mutane ne ko kuma warin mutane take ji, ban sani ba, kamata uzuri. Shi wannan turare da aka baka ka kawo mata, me kake tunani? Ba abin da za ta iya yi da su don bata san amfanin ƙanshi ba. Haka za ta bar ma yara su ta wasa da shi, hakan yasa bana siyo mata turare. Haka za ta bar shi ba za ta yi amfani da shi ba, ko su lalace ko a zubar, ko kuma ka ga yara sun zubar suna wasa da kwalban." Ya yi maganan shi cikin jan dogon tsaki tare da kiran Afan daga inda yake zaune. Yaron ya zo da gudun shi ya ce, "Ka ce mu Laraba ta kawo mana abinci." Yaron ya kalli uban ya ce, "Abba, Laraba ta yi tafiya ba ta nan da daɗewa. In faɗa wa mama?" Ya ce, "Ka bar shi, kar ka damu Afan, je ka." Tana kwance baki a sake. Ya shigo ya same ta a ɗakin tare da cewar, "Wai baki sa mana abinci bane ko baki bane?"
Tun da na shigo nake miki, tun kafin mu taho nake miki bayani. Mun shigo kuma baki ba mu ko ruwa ba, ban ji kuma kin ce ga abincin mu ba. Amma ai baka ce in kawo muku abincin ba. Cikin ɓacin rai ya juya ya fito ba tare da ya ƙara sauraron ta ba, ya zauna yana waya. Ba sai ya tambaye shi ba, ya san lallai kam da wani abu. Ɗaukan wayan shi kawai yayi, da Zainab yake waya, kallon shi yayi tare da faɗin, "Mu je gurin Hajiya mu ci abinci." Katse wayan Yusuf yayi tare da faɗin, "Bata girka abincin ba ne da sai mun je cikin gida? Yunwa na so maji, rabona da abinci ka san dai tun da safe da muka taso." Suna fita kuwa suka wurin mahaifiyar nashi, wacce ta gama faɗin faɗa akan halin da Fati take yi na batun abinci da suka mata bayani. Waya kawai ya ɗauka, yana wayar shi na ƙara, ya duba namba na ya gani, inda ya receiving call ɗin nan tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Na cewa, "Alaikum salam, an wuni lafiya, ya hanya?" Ya amsa da faɗin, "Alhamdulillah Dida, ya su mama da sauran mutanen gida, an same su lafiya dai ko?" Ya amsa min da nashi ɓangaren, ce, "To a gaida min da su, ya su afan ɗin da baba, yadda na ji suna kiran yaron da shi?" Ya ce, "Duk suna lafiya, a huta gajiya, ya a gayar min da Anti Fati don Allah. Dama na kira ne in ji yadda kuka sauka, sai da safe." Ya ce, "Shikenan, sai da safe, ba wani abu?" "Babu komai, sai da safe." "To na gode sosai." Ya kashe wayar shi yana murmushi. Yana ajiye wayan kuwa hajiyansu ta fara faɗin, "Wace ce wannan?" Ya ce, "Khadija ce, tana gaishe ku." Murmushi ta tana mai jin daɗi har cikin ranta. Wanda duka duka a nan nake dakatawa cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 41. Mu zai zuwa littafi na gaba, wato 42, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan nashi.